Ke ƙara damun mu da na fahimce ta cikin wannan azumin sama da kowane lokaci, wato tsakanin waɗanda suka fahimci sunna a tsakaninsu da juna, rabe-raben da ke tsakani haka yana da kawo matsala mai yawan gaske. Akwai waɗanda za su ce mu 'yan ƙungiya ne, akwai kuma waɗanda za su ce mu ba ma yin ƙungiya. To duk ba matsala tsakanin wanda ya ce yana yin ƙungiya da wanda ya ce baya yin ƙungiya. Ni ban ga inda matsala take ba. A'a, kai mai yin ƙungiya dan me kake yi? So nake in tabbatar da Qur'ani da hadisi. Kai wanda ba ka yin ƙungiya, me yasa ba ka yin ƙungiya? So nake in tabbatar da Qur'ani da hadisi. Dan Allah sun rabu ko sun haɗu? Ai haɗu a manufa. Tunda kun haɗu a manufa, me na faɗa kuma a waje? Ba wani hujja ko uzuri da mutum da yake da shi gaban Allah da zai rigima da dan uwansa da suka haɗu a manufa. Idan mai ƙungiya ya ce ko ka yarda da Qur'ani ko ka yarda da hadisi bai halatta ba, ba za a karɓa aikin ka ba sai ka shigo ƙungiya, to kaga wannan bai kyauta ba. Amma kai kuma in ka zo ka ce a'a, in dai za a yi sunna din shiga ƙungiyar ma kaza ne kaza ne, sai an fita sai an rushe, to kuma kai ma kai kankan ba. Ni ban ga wani abu na zafafawa a ciki ba. Ya ce zai yi ƙungiya, shi da wanda za su yi ƙungiya, me ya manufarsa? Qur'ani da hadisi. Madalla, a tafi. Kai ka ce ba za ka yi ƙungiya ba, kun zo kun yi wani kwamiti ku kuma daban. Misali, a to duk dai kaga dai suna ne. A can akwai shugaba, nan ma akwai me, can akwai sakatare, nan ma akwai me. Kawai dai bambancin suna ne. La iyaka ko a ce izala, ko a ce salafiya, ko a ce shabab, ko gome shabab. Amma duk wanda aka tambaya manufarsa, kowa muna kyautata masa san yana son Qur'ani da hadisi ne. Kowa muna kyautata masa san so ke tabbatar da Qur'ani da hadisi. Ba wanda ya ce sharadin shiga aljanna sai an bi shi sannan za a shiga. In mutum ya ce shi karan kansa in an zo an yi masa mubaya'a ne sannan za a shiga aljanna, to kaga ya zama dan bid'a, ko ya ce Ahlus sunna ne, ƙarya.